Kamar yadda mai kallo da sauraro yake bibiyan mu akan wannan shafuka namu da kuma wayannan abubuwan da muke gabatar muku. Cikin jeren giyan ayyukan mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya, daga 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Mai kallo da sauraro, kamar yadda kake gani, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya yi ayyuka a ɓangarori daban-daban. Mai kallo da sauraro, idan kana bibiyan mu kan wannan shafi, yana daga cikin abubuwan da ya bayyana ma dukkan wanda yake kallo da sauraro, ayyukan da mai girma gwamna ya bayar a faɗa a cika suna nuna kansu. A yanzu shekarar 2023 shekara ce wanda ta zo da yaƙin neman zaɓe, shekara ne wanda ta zo da sarƙaƙiya, kamar yadda masu kallo da sauraro sun riga da sun sani. Kowane ɗan siyasa a shekarar da mulki ake ƙoƙarin shiga sabon zaɓe, kai yana zafi. To amma cikin wannan shekarar mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya ba da aikin nan na cikin garin Bayara. Bayara dai tana cikin ƙaramar hukumar Bauchi a kuma yankin Bauchi ta Kudu. Mai girma gwamna ya ba da aikin ta nan wanda ake cewa township road, wato aikin hanyar da take rarratsa cikin gari, wadda idan mai kallo da sauraro kana kallon yadda wannan bidiyo yake gudana, za ka ga yadda aka shimfiɗa wannan aikin kwalta. Abinda zai maka daɗi, an fa ba da ita a wannan shekarar 2023, kuma an fa yi ta an kammala ta. Yanzu mutanen da suke yi wannan yanki sun ci gajiyan aikin hanya mafi girma, domin ita wannan hanya ta cikin Bayara tana fa da hanyar ruwa, idan mai kallo da sauraro yana gani, kuma tana da babban tsari wanda ta cika cikakken hanyar da take gudana a tsakiyar gari. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ba da wannan aiki a ƙarƙashin ma'aikatan ayyuka na musamman, wato Ministry of Works, ba a ƙarƙashin RAM aka yi ta ba. Tana da tsawon kilomita 1.1. Idan ka tattara a shekarar 2023 kacal, a tsakanin shekarar, mai girma gwamna aikin kwalta kacal ya ba da ayyukan da ba su gaza kilomita 200 da wani abu ba. Wannan ɗaya ne daga ciki, kuma an yi ta an kammala ta. Mai kallo da sauraro, kamar yadda ka sani, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya cimma wa'innan nasarori, ya cimma wa'innan ayyuka da yake yi, wa'inda idan ka koma ɓangaren lafiya sai ka ga kamar mai girma gwamna ko da iya ɓangaren lafiya ya tsaya da ya aiki na musamman, domin a ɓangaren kiwon lafiya a dukkan gundumomin da muke da su na jihar Bauchi, ba wata gunduma wanda gwamna bai gina mata asibiti ba. Babban abin daɗi shine bayan an gina asibitin an sa musu jarin magunguna. Don haka idan ka kai mutum mara lafiya a primary health care, ba fita da ka yi wani gari ka nemo magani ba, akwai magani a ciki kuma farashi mai rahusa. Ka duba gidajen hakimai, ka duba ɓangaren ilimi. Ilimi a jihar Bauchi, mai girma gwamna ya aza ɗan ba wanda duk inda ka zagaya, aƙalla ba a ƙasar ba, in kana bin ɓangaren ilimi kawai, azuzuwa azuzuwa mai girma gwamnan jihar Bauchi ba za su kirgu ba wanda ya yi su a faɗin jihar Bauchi. Ina magana albashi, kaga albashi yana tafiya. Ka zo ka duba ɓangaren promotion da sauran abubuwan da ya shafi wannan. Ko ka san a jihar Bauchi muna cikin jihohin da muka fara enjoying wannan tsarin nan na mafi ƙarancin albashi 70,000 da wani abu? Mai girma gwamna yana biya, kuma kuɗi yana shiga asusun ma'aikata. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi aiki a ɓangarori daban-daban. Mai neman ƙarin bayani kan ayyukan da mai girma gwamna ya yi a ɓangaren lafiya, a kowace ɓangare kake buƙata, ka tafi shafinmu na Ƙauran Bauchi Media TV a YouTube, a TikTok, a Instagram domin samun ƙarin bayani. Mun gode.